ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله, kuma misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu domin neman yardojin Allah Maɗaukaki, wa tasbitan min anfusihim, da kuma gaskanta Allah da suke yi a cikin rayukansu, waɗanda suke ba da dukiyarsu don neman yardan Allah kuma domin gaskanta maganar Allah, kamasali jannatin bi rabwatin, kamar misalin wata gona ce a cikin fadama. Asaba hawa ne, ita wannan gona tana samun ruwan sama. Fa'atat ukulaha bi'ifaini, don haka tana ba da amfanin ta ninki biyu. Gonar da take cikin fadama ta bambanta da gonar da take kan tudu, ta fi albarka. Idan ta samu ruwan sama ana samun amfani ninki biyu, in ji Allah Maɗaukaki. A samu amfani cikin damina kuma a samu amfani da rani. Fa in lam yusibha wabilun, in ma babu ruwan sama, fa tallu, akwai yayyafi ko kuma raba. Dama gonar tana cikin fadama ne, don haka wuri ne mai dausayi. Gonar da take cikin fadama ta bambanta da gonar da take kan tudu. To Allah ya buga misali da waɗanda suke taimakawa da dukiyarsu don neman yardan Allah Maɗaukaki. Allah ya buga misali da gonar da take cikin fadama. Wannan gona ko da yaushe tana ba da amfani. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Wannan aya tana karantar da mu cewa waɗanda suke taimakawa da dukiyarsu, sharaɗi idan suka yi taimakon nan da nufin su samu yardan Allah Maɗaukaki, suna cin riba ta hanyoyi guda biyu. Abinda aya take karantar da mu kenan, duk mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya taimaka da ita a hanyar da Allah ya yarda da shi, wannan mutumin yana samun riba kashi biyu. Da farko dai ita dukiya kamar yanke ne, idan kana son ka samu yanke na tafiya aljanna, to idan dai kana son ka tafi aljanna cikin sauƙi, sai ka yi amfani da dukiyarka. A Allah Maɗaukaki yana nuna mana cewa mutumin da yake amfani da dukiyarsa don neman yardan Allah Maɗaukaki, wannan kamar ya samu wata gajeruwar hanya ta tafiya aljanna, domin za ka samu ladan aikinka a kiyama ga kuma ladan sadakan da ka bayar a duniya. Babu gajeruwar hanya da mutum yake samu na tafiya aljanna kamar amfani da dukiya a hanyar da Allah Maɗaukaki ya shar'anta. Kana kwance a kan gadonka sai ka samu ladan wanda ya tafi jihadi. Akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 2843, Sahihu Muslim, hadisi na 1895. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jahaza gaziyan faqad gaza, wanda ya ba ma mai tafiya yaƙi gudunmawa. Wannan mutum zai tafi yaƙi ne, sai ka ba da naka gudunmawa, ka ce ga kuɗi, kana kwance a kan gadonka, Allah yana rubuta maka lada kwatankwacin na wanda ya tafi yaƙi. Kana kwance a kan gadonka, amma kana samun ladan waɗanda suka tafi jihadi, in ji manzon Allah. Ga kuma misalin hadisin an Zaid bin Khalid, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1072.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake man fattara sa'iman, wanda ya shirya buɗe baki ga mai azumi, kana lahu mislu ajrihi, zai samu kwatankwacin ladan wanda yayi azumi, gaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'an, ba kuma za a rage ladan wancan da yayi azumin ba, don za a baka kai da ka taimaka masa da abin da zai yi buɗe baki. Manzon Allah yake in ka shirya abin buɗe baki ga wani mutum wanda yayi azumi, kana samun lada kwatankwacin nashi, kamar Allah yana baka ladan azumi ne kashi biyu. Akwai hadisin da yake Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 4121, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jahaza hajjan, wanda ya tallafa wa Alhaji, falahu misli ajrihi, shi ma yana samun kwatankwacin ladan wanda ya tafi aikin haji, min gairi an yankusa min ajrihi shay'an, ba tare da an rage ladan alhajin ba. Ka taimaka ma wani ya tafi aikin haji, kana kwance akan gadonka, Allah yana rubuta maka ladan aikin haji. Ga hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 538, Sahihu Muslim, hadisi na 2982. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Mutum ya mutu ya bar mace tana ta kaba, idan ka taimaka ma wannan matar da take ta kaba, ka ba ta abin da za ta ci, manzon Allah ya ce kamar mutumin da ya ɗauki makami ne ya tafi yaƙi a hanyar Allah. Haka wanda ya shirya kayan cefane ga talaka, talaka bayi da abinci, ka kira shi ka ba shi abin da zai ci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladanka kamar ka tafi yaƙi ne a hanyar Allah. Ku duba irin waɗannan hanyoyi masu sauƙi wanda mai kuɗi in ya bi su, da a ce mai kuɗi zai bi su a cikin sauƙi yana samun aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Allah ya buga misali da cewa mutumin da yake amfani da dukiyarsa ta wajen neman yardan Allah, wannan mutumin kamar gona ce da take cikin fadama. Hanya ta biyu wacce mutum yake samun ribar dukiyarsa, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana cewa ita sadaka tana zama kamar asusu ne a wajen Allah. In kana ba da sadaka, kamar asusu ne ka buɗe a wajen Allah Maɗaukaki. Idan dukiyar da ka tara a ranar kiyama ladanka ya ƙare, a lokacin da ladanka ya ƙare a ranar tashin kiyama, wannan asusun da ka buɗe shi zai taimaka maka. Kuma tun daga duniya, mutumin da yake yin sadaka baya shiga halin ƙaƙanika yi. Akwai wani labari da malamai suka bayar daga Sayyidina Ali, yana cikin Raddul Bala'i bi Sadaqa, shafi na 72. Sayyidina Ali yana kwance a ƙofar gidansa, sai ga wani mutum ya taho, ya zo ya ce Sayyidina Ali ya taimaka masa da abin da zai ci. Faqala li waladihi al-Hasan, sai Sayyidina Ali ya kira ɗansa babba, babban ɗansa shine Al-Hasan, jikan Annabi Muhammad. Yace masa izhab ila ummika, ka je gida, fa qul laha, ka ce wa jatumarka, wato Fatima yar Annabi Muhammad, ka je gida ka ce wa jatumarka, taraktu indaki sittata darahima, na bar wasu sulalla guda shida, lidda titi, fahatini min hadir haman, a bani sule guda daga ciki, ga wani ya taho yana neman in ba shi gudunmawa, bai da abin da zai ci. Al-Hassan bin Ali, jikan manzon Allah, da Habal Hassan ya tafi cikin gida, ya sami gyatumarsa, ita ce Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya gaya mata, sai ta ba shi amsa. Sai ya fito ya samu baban shi a ƙofar gida. Ya.
Yace na je na samu mata, na gaya mata sulalla guda shida ɗin nan da ka bari, ka bani guda ɗaya in kawo maka, ta bani guda ɗaya in kawo maka. Sai ta ce mai inna ma tarakta sittata darahima liddaqiq, iya kuɗin da ka bari a gida sule shida ne, kuma ka ce a sayi gari da shi, yau kuma ba mu da garin da za a tuƙa tuwo. Sule shidan nan ka bari, ka ce a sai gari wanda za a yi girki, shi kuma gashi nan a ƙofar gida wani ya zo yana neman abin da zai yi cefa ne, ya ce a kawo masa sule ɗaya daga cikin gida. To a ce shi ma ba yi da wadata. Sai Sayyidina Ali ya ce la yasduqu imanu abdin hatta yakuna bima fi yadillahi awsaqu minhu bima fi yadihi. Imanin bawa baya taɓa zama gaskiya sai lokacin da bawa ya amince da cewa dukiyar da take hannun Allah ta fi masa akan dukiyar da take hannunsa. Imaninka baya taɓa zama gaskiya sai lokacin da ka yarda da cewa dukiyar da take hannun Allah ta fi dukiyar da take hannunka. A wannan lokacin ne imaninka ya zama na gaskiya. Sai ce ya bunayya, ya kai ɗana, ka koma gida, kullaha ib'athu bi sittati darahima, da su ne ɗaya nace a bani ko, to yanzu kuma ka ce abin su ne shidan gaba ɗaya za mu ba wa Allah. Alhassan kuwa ya shiga gida ya sami gyatumarsa Fatima, ya ce mata baba ya ce in zo, ba ma sule ɗaya ba, sulallan guda shida duk a kawo a bashi, zai bayar sadaka. Ta ɗebo waɗannan sulalla guda shida, fadafa'ata ilaihi, ta miƙa wa yaro. Alhassan jikan manzon Allah ya kawo mu babansa shine Sayyidina Ali. Shi kuwa ana ba shi waɗannan kuɗaɗen, fadafa'aha ila sa'ili, sai ya miƙa wa wannan mutumin da ya zo ya roƙe shi abin da ya taimaka masa da abinci. Ya miƙa masa, ya koma ya tagumi abinsa. Shi kenan gidan ba abinci. Gashi ya ɗauki cefanen gaba ɗaya ya ba ma wani. Ya ce la yasduqu imanu abdin hatta yakuna bima fi yadillahi awsaqu minhu bima fi yadihi. Imanin bawa baya taɓa zama gaskiya sai fa ya amince da cewa dukiyar da take hannun Allah ta fi tashi. To shi ya fi yarda da dukiyar da take hannun Allah. Don haka ga su shi da je ka yi cefane, shi ya yarda da Allah. Ya koma ya kwanta abinsa. Falam yamdu illa qalilun, wannan mutumin tafiyar take da wuya min alwaqti, hatta marra bil Imam Ali rajulun wa ma'ahu jamalun yuridu an yabi'ahu. Wannan mutumin yana wucewa sai ga wani yana jan raƙumi, ya zo zai wuce ta ƙofar gidan Sayyidina Ali, zai kai kasuwa, yana jan raƙumin shi zai je sayarwa. Sayyidina Ali da yana kwance, ya ga mutum zai wuce da raƙumi, ya ce miƙe, bikan tabi'ul jamala ya rajul, kai zo nan. Mutumin ya zo, yaya raƙumin na sayarwa ne? Ya ce eh ƙwarai kuwa, kasuwa zan je ai. To ina so in ji Sayyidina Ali, in kana da Allah sai kai komi. Ka ji wanda yake san cefanansa ya ga mai raƙumi ya tsare shi, wai yana so zai saya. Faƙalar rajulu, mutumin ya ce to zan sayar maka tun da kana so, dama kasuwa zan, dama sayarwa zan tafi, tun daga mai nema ai shi kenan sai a bashi. Sai da Ali ya ce bi kan tabi'ul jamala, nawa za ka sayar? Sai ce bi 140 dirhaman, su ne 140 ne, su ne 140 na dirhami. Faƙala Aliyu, sai Sayyidina Ali ya ce bi'ahu li, ina so ka sayar min, ka yarda? Wa arju an tu'ajjila samanahu thamaniyata ayyamin, amma fa akwai sharadi, in ka yarda za ka sayar min to kuɗin sai bayan kwana 8 daga yau. A shari'ar musulunci babu laifi ka sayi abu a halin bashi Kuma ka sayar da shi kafin ma ka biya bashin, babu laifi, amma sharaɗinsa a tabbata an ayyana kuɗin da aka sayar maka, sannan an sa lokacin biya. Idan ba a yi ɗayan biyun nan ba, shine haramun yake shiga. Ka yadda za ka sayar min da raƙumin naka sule 140, sai bayan kwana 8 ka dawo ka karɓi kuɗin? Fa wafaƙar rajulu, mutum ya ce a ƙwarai kuwa, ina laifi, ai na samu hutu yanzu, da na tafi ai zuwa zan yi in zauna cikin rana ina neman mai saya. Gashi Allah ya kawo min cikin sauƙi kafin ma in je kasuwa. To ba ni igiyar raƙumin. Ya karɓa. Farabata Aliyun jamala amama babihi. Sayyidina Ali ya kama raƙumi ya ɗaure shi a jikin ƙofar gidansa, ya koma ya sake kwanciya abinci. Wanda duk ya yarda da Allah, wallahi bai wahala. Shi kuma yana wucewa, wa aqbala rajulun akhar, sai ga wani mutum ya taho da sauri ya nufi kasuwa. A Sayyidina Ali yana kallon sa zai wuce, ya daga ido sai ga raƙumi a ɗaure a ƙofar gidan Sayyidina Ali. Liman hazal ba'ir? Waye mai raƙumin nan? Fa qala Ali, Sayyidina Ali ce kana ganin mutum a ƙofar gidansa amma kana tambayar mai raƙumi? Nawa ne, alba'iru ne, raƙumin nawa ne. Fa qala ar-rajulu, mutum ya ce atabi'uhu, ko za ka sayar? Don abin da zai kai ni kasuwa kenan. Wallahi ba abin da na fito nema sai raƙumi. Na sayarwa ne ko kuwa a'a an ɗaure ne kawai? Fa qala Ali, sai na Ali ya ce na'am, na sayarwa ne. Qala ar-rajulu, mutumin ya ce bi kan nawa za a sayar min? Sai na Ali ya ce bi mi'atai dirham, sule 200 ne. Sule 200 kai wannan raƙumi da sauƙi. Duk suka iyahu na saya. Fa akhadha ar-rajulu al-ba'ira, mutum ya kama raƙuminsa, wa atahu al-mi'atayn, ya miƙa masa sule 200. Yana tafiya, mai sayar da raƙumi sai ga ya taho zai wuce gida. Ka zo mana, ɗazu ka sayar min da raƙumi akan sai rana sai bayan kwana 8 ko? Ce eh, to Allah ya taimaka, zo ka karɓi kuɗinka. ثم أعطى الرجل الذي أراد أن يؤخره 140 درهما. لو muka yi da kai sule 140, to ga abinka. Saura nawa? Saura sule 60. Sayyidina Ali ya naɗa shimfiɗa ya shiga gida. Yanzu bai aiki yaronsa ba. Yana shiga, Fatima ta ce ai yaro ya taho ya ce ka ba da sule 6, sai ya ce ga guda 60. Ta ina aka samu wannan? Ya ce au haza ma wa'adana Allahu ala lisani nabiyhi, abin da Allah ya mana alkawari a harshen annabinsa Muhammad, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Sayyidina Ali ya ce wannan abu ne wanda Allah ya mana alkawari akan harshen annabinsa Muhammad. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da abu mai kyau yana samun ninki 10. Sayyidina Ali ya ba da sadakan sule 6. Sule ɗaya ya ce a kawo mar daga gida, aka ce ai sulan nan shida ne kuma duk za a sai gari. Yace to a kawo shidan duk mu ba wa Allah. Sai ya ba ma Allah, kafin ya tashi daga ƙofar gidan Allah ya ba shi ninki 10, sun koma sule 60. Wallahi na sha gwadawa. Lokacin da cefane na ya gaza, sai in ɗauki sauran duk in baya sadaka, in yi tagumi in zuba wa sarautar Allah ido. Kuma Allah yakan bani, kai ma ka gwada ka gani. Ina ma ka je ka karkare akawun ɗinka baki ɗaya, ka zo ka ce masallacin mun nan na Gwagwalada bai ƙara wata ɗaya. Ka kwashe duka dukiyar da take akawun ɗinka ka zo ka gina mana masallacin nan, wallahi kafin lokaci kaɗan ka ga ikon Allah. Amma abin fa yana buƙatar imani.
Shi yasa Sayyidina Ali lokacin da ya aiki yaronsa, yaron ya dawo ya ce sulallan shida ne na gari ne. Kafin ya ce a je a karɓo sule shidan, sai da ya faɗa: la yasduqu imanu abdin hatta yakuna bima fi yadillahi awsaqu minhu bima fi yadihi. Aikin na masu imani sai fa wanda ya tabbatar da cewa dukiyar da take hannun Allah ta fi tashi. To wannan shi yake irin wannan kasada, ya ɗebi dukiyarsa gaba ɗaya ya ba ma Allah, kuma cikin ikon Allah Maɗaukaki zai ga taimako tun daga duniya. Akwai wani littafi da ake kiransa Raudatul Uqala, shafi na 194. Ibn Hibban ya inganta hadisin. Sayyidina Ali yana wa'azi ya ce: man atahu Allahu minkum malan, duk wanda Allah ya bashi dukiya daga cikin ku, idan Allah ya baka dukiya, falyasil bihil qaraba, kai ƙoƙarin sada zumuncin danginka da wannan dukiya, domin da dama Allah yana ba su wadata sai su manta da ƴan uwa. Allah ka samu kula. Wanda Allah ya bashi dukiya, in ji Sayyidina Ali, to ya sada zumuncin danginsa da wannan dukiyar. Wal yahsin fihi diyafa, in kayi bako kai iya ƙoƙarin ka ga cewa wannan baƙon bai bar gidanka ba sai da farin ciki. Ka yi masa liyafa, in zai bar gidan kuma ka masa kyauta. Sayyidina Ali ya ce wal yafukka bihi al-amil asir, inda hali ka je kasuwa ka sai bayi ka dinga yanta su. Wabna sabili, wannan mutumin matafiyi ne, guzurinsa ya ƙare, ka ɗauki dukiyar nan ka ba shi taimako. Wal fuqara, wannan talaka ne ya zo maka, bani da cefa ne. Sayyidina Ali ya ce ka ɗiba ka bashi. Wal mujahidina, ga masu taimakon addinin Allah, malamai masu karantar da addini, su ma ka tallafa musu da dukiyarka. Wal yasbir fihi ala na'iba, duk abin da ya samu na ƙasa na dukiyanka, matuƙar kana taimakon addinin Allah da wannan dukiya, kar ka damu. Sayyidina Ali ya ce fa inna bi hadhihi al-khisal, kaga waɗannan abubuwan in an yi su ta nan ne yunalu karamud duniya wa sharaful akhirah. Ta waɗannan hanyoyin ne ake samun a karinci na duniya da kuma daraja a ranar tashin kiyama. Har in kana da dukiya, kana son ka gama da duniya lafiya, lahiran ma ta yi kyau, to ka riƙa taimaka ma bayan Allah da wannan dukiyar. Annabi da kansa ya ba da misalin marowaci da mai kyauta. Manzon Allah yana Sahihul Bukhari hadisi na 1443, Sahihu Muslim hadisi na 1021. Abu Huraira ya ba da labarin daga manzon Allah. Annabi ya ce masalul bakhili wal munfiqi, misalin mai kyauta da marowaci. Annabi ya buga misali a tsakanin mutane guda biyu, marowaci da mai kyauta. Manzon Allah ya ce ka masali rajulaini alaihima jubbatani min hadidin. Wasu mutane ne guda biyu za su tafi yaƙi, sai aka ba ma kowa rigan ƙarfe. Kai ma an baka rigan, abokinka an ba shi rigan ƙarfe, ku je yaƙi. To kamata yayi a ce kafin ka tafi yaƙin nan ka riƙa ɗan motsa jikinka aiko, saboda ka saba, domin faɗa da rigan yaƙi sai wanda ya saba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma rigan dogo ne, tun daga wuya min sudurihima ila taraqihima, yastatir bihi min salahi aduwihi. An ba su ne saboda in sun tafi yaƙi kana sanye da rigan ƙarfe, ko da maƙiyi ya kawo sara ba zai samu jikinka ba. Wannan yana misalin mai kyauta da marowaci. Annabi yake da mai kyauta da marowaci kowannensu matsayinsa guda ne a wajen Allah, bi ma'ana Allah ya musu kyauta guda ne, ya ba su dukiya. Dukiyar nan da Allah ya ba su, ya ba su ne domin su yi kariya ma rayukansu. To shi wannan manzon Allah yake fa ammal munfiqu, mai kyauta, ana tafiya kafin a isa filin yaƙi, wannan zai wuce sai ce kai zo, sai ya ɗaga hannunsa, sai ya ji hannun yana cikin rigan ƙarfe, ya yi ta matsawa dai sai ya sa hannun nan a aljihu ya ciro ya miƙa sadaka.
Kaga ya saba motsa jikinsa da wannan rigan. Duk sa'ilin da ya sa hannu zai ciro kuɗi, fala yunfiqu illa sabagat. Manzon Allah yake baya sa hannu a cikin aljihunsa don ya ba da sadaka, face rigan karfen ya ƙara faɗaɗa, ya samu alawus a ciki, aw farat ala jildihi, sai ya ƙara yin faɗi. Yana haka kafin dai a isa filin yaƙin, har ya riga ya saba sa wannan riga, zai iya motsa jikinsa a cikin wannan rigan. Hatta tu'fiya bananahu, rigan yana ƙara tsawo har dai ma ya rufe sawayensa, ba a ganin ko ina ta jikin shi. Fala yusibuhu aduwwun, don haka in an je yaki, in ka kawo sara ba ka samun jikinka. Sannan kuma yana iya ɗaga hannunsa ma ya kai faɗa, ya kai hari. Manzon Allah ya ce wa ammal bakilu, amma marowaci, tun daga lokacin da aka ba shi rigan ƙarfen nan da ya sa, bai motsa jikin shi ba sai da aka isa filin yaƙi. Ya ciro hannunsa zai kai sara. Manzon Allah yake fala yuridu an yunfiqa shay'an illa laziqat kullu halqatin makanaha. Rigan karfan nan sai ya matse jikin shi, fala yusi'uha wala tattasi'u. Yana ƙoƙarin ya ciro hannunsa, rigan ya ki faɗi. Ga ka da makami, ga ka nan Allah ya baka riga, bi ma'ana rigar da zaka kare kanka daga sara, amma bata amfane ka ba a filin yaƙin, bare kuma ta amfane ka a kiyama. Wannan shine misalin marowaci, in ji Annabi Muhammad. Mutum nawa ne yake da dukiya amma ɗan cikinsa bai huta ba? Mutum nawa ne yake da dukiya, za ka samu leburorin gidansa ma bai biya su albashi ba, dukiyar ba ta amfane shi ba, bare na kusa da shi ma ya ji daɗinta. Don haka malamai suke cewa mutumin da ya zamanto marowaci ne, wannan mutumin dukiyarsa tana zama uquba ce a kansa, ba rahama ba. Domin idan dukiya ta zama rahama gare ka, to tana zama dalilin samun hutun zuciya. Ka duba Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad, mujallal na 2, shafi na 231, yayi babi faslun fi asbab sharh sudur. Wannan babi bayani ne akan abubuwan da suke sa mutum ya samu natsuwar zuciya. Kana son zuciyarka ta samu natsuwa, ka samu hutawa da kwanciyar hankali, to karanta wannan babin. Ya kawo wannan hadisin na manzon Allah inda annabi yake misalin marowaci da mai kyauta. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa innal karim al-muhsina, mutum idan mai kirki ne, yana kyautata wa mutane, in asharahun nasi sadra, zaka samu yafi kowa cikin mutane kwanciyar hankali. Idan kana da dukiya, kana alheri da ita, to labudda zaka samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Wa atyabuhum nafsan, zaka samu yana cikin waɗanda suka fi samun kyawun rai. Wa an'amuhum qalban, zaka samu suna cikin waɗanda suka fi samun daɗin zuciya. Ibn al-Qayyim ya ce wal bakhilu, dan shi marowaci, alladhi laysa fihi ihsanu, wanda baya kyautatawa, abyaqun nasi sadra, ya fi samun kunci a cikin zuciyarsa. Wa ankaduhum aisha, in ka dubi rayuwarsa zaka ga ta fi shiga ta'asa. Wa a'zamuhum hamman wa gamman. Ka duba cikin mutane, wanda ya fi samun kunci da damuwa shine mutumin da yake da wadata amma baya alhairi. Ko sahu ya tsaya a sallah, tunani yake na gefensa ɗin nan zai buge shi, gani yake kowa makiyinsa ne. Abinda Ibn al-Qayyim ya faɗa wallahi gaskiya ne, fassara ce ta hadisin manzon Allah. In kana son ka samu natsuwar zuciya da kwanciyar hankali, to ka rinda kyauta. Muhammad bin Salih al-Usaimin a cikin Sharhul Mumti', mujallal na da shafi na 10, ya ce fal insanu idza bazala shay'a, shi mutum duk sa'ilin da ya ɗauki wani sashi na dukiyarsa ya bayar kyauta, wala siyama mal, yajidu fi nafsihi inshirahan, a lokacin da kake bayar da kyautan kana jin ranka yana samun wata natsuwa, kana samun kwanciyar hankali. Wa hadha shay'un mujarrabun, ya ce wannan abu ne wanda an gwada an sani, kai ma kana iya gwadawa ka gani.
Ka ware wani sashi na dukiyarka ka bayar kyauta. A lokacin da kake ba da kyautar nan kana samun wata natsuwa ta musamman. Haka in ka duba maganar al-Imam al-Khattabi a cikin A'lam al-Hadith, mujallal na farko shafi na 769, al-Imam al-Munawi shi ma ya faɗi haka a cikin Faidul Qadir, mujallal na 5 shafi na 506. Don haka Allah ya faɗa a cikin suratul Hadid ya ce innal musaddiqina wal musaddiqati.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Allah ya ce innal musaddiqina wal musaddiqati, waɗanda suke gaskanta maganar Allah da maganar Annabi Muhammad, maza da mata, wanda ya gaskanta maganar Allah wa aqrabu Allah qardan hasana, suke ba ma Allah rance kyakkyawan rance, wanda ya gaskanta maganar Allah da maganar Annabi Muhammad, ya ɗauki dukiyarsa ya ba ma Allah bashi, bashin nan mai kyau, yudha'af lahum, waɗannan ana ninninka musu lada a ranar kiyama. Yudha'af lahum, ana ruɓanya musu, walahum ajrun karim, suna da lada wato na karimci. Don haka sai da tuna Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, ita in za ta ba da sadaka sai ta ɗauki sulan ta sa shi a cikin turare almiski. Kafin ta baka sadaka kuɗin sai ta shafa mata turare. Idza tasaddaqat bi dirhamin wada'athu fil miski awwalan qabla tasadduq bihi, sai ta ɗauki wannan kuɗin da za ta bayar sadaka ta sa shi a cikin turare. Wata rana wani sai ya mata tambaya, ya ce ya ke uwar masu imani, matar manzon Allah, limaza taba'ina darahima fil miski ya Ummul mu'minin? Me yasa kafin ki ba da sadaka sai kin ɗauki kuɗi kin saka a cikin turare? Shine sai ta ce li'annani udha'ifuhu fi yadillahi qabla an ada'uhu fi yadil miskin, saboda ina son Allah ya ninninka min shi kafin ma in ɗora shi a hannun talaka ɗin. Idan kana son Allah ya ninninka maka ladan, to kada sadakar ta zama ɗaya. Wato ita ta duba sai ta ga ba abin da take da shi misali face sule ɗaya. To sule ɗaya ɗin nan in ta bayar ai ladan guda ne ko? To tana son ai ta ninka ladan, bari sulan nan kuma ya jawo ladan an ji kamshi, shine sai ta shafa ma sulan ma turare. Kaga in ta bawa talaka bayan ya samu sulan kashewa kuma zai ɗan ji kamshi ko? A ranar kiyama ladanta zai taho ninkin ba ninki. Yudha'afu lahu, ana ninninka musu lada a ranar tashin kiyama. Wa kanat as-sayyidatu Aisha inda ma tatasaddaqu, in ta bama talaka sadaka, matar manzon Allah, fa yad'u laha al-faqir, sai ka ce Allah shi saka da alkhairi, to ba za ka tafi ba, ita ma sai ta ce kai ma Allah ya saka da alheri. Ta baka sadaka, ka yi mata addu'a ko? To ba za ka tafi ba face ita ma sai ta maka wannan addu'an. Inda ma ta tasaddaqu fa yad'u laha al-faqir tad'u lahu bi nafsi ad-da'wa. In ka ce na gode, ta ce ni ma na gode. Allah ya saka da alkhairi, ita ma ta ce kai ma Allah ya saka da alkhairi. Falan masu ila sai aka ce ya uwar masu imani, limaza tad'ina lil faqir, me yasa kike addu'an nan ga talaka? Gashi kin bashi sadaka ya karɓa, sai kuma ya ce Allah ya saka da alkhairi, ke ma sai kika faɗi haka. Sai ta ce hatta takuna da'awati muqabila da'awatihi, in ma yana tammani na bashi sadakan ne dan ya ce ya gode, to na mayar masa da abin shi, ni ma na gode. Wa takuna sadaqatu khalisatan lillah, ina son sadaka ta ta zaman ban yi ta da wata manufa ba face kawai dan in samu neman yardan Allah. Wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, wanda ya ba da sadaka saboda neman yardan Allah, to ita ta ba matalaka, sai ya ce na gode, in ta ce na'am, kenan babu mamaki iya sadakan da iya ladan da za ta samu kenan. Shi yasa in ka ce ka gode, ita ma sai ta ce na gode. In ka ce Allah saka da alkhairi, ita ma sai ta ce Allah saka da alkhairi, ta dai biya ka. In an tashi a lahira, Aikin ba da sadaka, sai ya ce ya gode, sai ke ma kika ce kin gode, to kin biya godiyarsa, amma ladan sadakan ki gashi nan gefe. Amma ka tashi a kiyama ka ba da sadaka, ya ce ya gode, sai ka ce to dama ka bayar ne don a gode maka, tunda ya gode maka ka amsa, babu lada. Aisha ta ce to abin da nake tsoro kenan. Allah ya faɗa ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, duk da shike suna son abincin, suna son dukiyan, suka ɗauke ta suka bayar sadaka. Sun ba da abincin nan miskinan ga talaka, wa yatiman da maraya, wa asira da fursuna wanda aka kama shi a yaƙi. Suna cewa innama nut'imukum liwajhillah.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suna cewa innama nut'imukum liwajhillah, mun dai ciyar da ku ne kawai saboda neman yardan Allah. Haka ake son sadakar musulmi ta kasance, ka ba da sadaka saboda kawai kana son ka samu yardan Allah. Wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, waɗanda suke ba da dukiyansu kawai dan neman yardan Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an, ba ma son ku saka mana, wala shukura, ba ma son ma ku gode mana. Abinda Aisha take nufi kenan. Sadakan nan ina son ta tabbata kawai na yi ta ne don in samu yardan Allah, ba ni da wata manufa na a gode min. Don haka in talaka ya ce min ya gode, sai in mayar masa da godiyarsa. In ya min addu'a, sai in mayar masa da addu'ansa, don kada fa a kiyama a ce wannan godiyar da ya min ita ce sakayya ta kaɗai. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Allah ya ce inna nakhafu min rabbina, suna ba da sadakan suna cewa muna tsoro yawman abusan, muna tsoron wani yini wanda zai zo ranar kiyama, yini wanda ke sa mutane su rintsa fuskokinsu, kamtsarira, yini wanda ke sa mutum ya murtuke fuska, wanda za ka dube shi a ranar kiyama kaga fuskarsa ta sake. Mutanen ba su da yawa sai 'yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Wannan yini na kiyama wanda tashin hankalinsa yake sa mutum kaga fuskarsa ta canza tun kafin mutum ya san makomashi. Tunanin wannan yini yasa kawai muka ba da wannan sadaka, don haka ba mu da nufin wai ku gode mana. Haka ake son sadakar musulmi ta kasance. Al-Imamu Malik ya kawo wani labari na ita Aisha, Allah shi kara mata yarda, a cikin littafin Al-Muwatta, hadisi na 1831, littafin al-Imamu Malik Muwatta, ya ba da labarin Aisha. Inna miskinan sa'alaha wa hiya sa'ima, wata rana sai ga wani talaka ya zo gidanta. Wannan abu ya auku har suka bar duniya, suna yawaita yin azumin taɗawu'i. Tana azumi a ranan, wannan mutum ya taho gidan a taimaka masa da abinci. Walaysa fi baitiha illa ragifun, kuma babu komai a gidan sai waina ɗaya tak. Waina ka ce ko masa haka, masan ma guda ɗaya gidan bayan Allah. Waina ɗaya tak a gidan, gashi tana azumi, gashi wani a ƙofar gida yana cewa a taimaka mar da abin da zai ci. Faqalat li maulatiha, tana da wata baiwa, sai ta ce mata ke wance zo, a atihi iyahu, ɗauki wainan nan ki bashi. Faqala, sai ita baiwar ta ta ce mata laisa laki ma taftarina alaihi, in kin bayar da wainan nan sadaka, laisa laki ma tuftirina alaihi, ba ki da abin da za ki yi buɗe baki yau, domin shi kaɗai muke da shi a gidan nan, banda wainan nan babu komai. Faqalat Aisha tace a atihi iyahu, na ce ki ɗauki wainan ki bashi, me yasa kike gardama? Wannan baiwa ta ɗauki waina ta bayar, shikenan ba ga wadda za a yi, tunda na faɗa dai an yi min tsawa. Rana ta kusa faɗuwa, babu abin da za a yi buɗe baki da shi. Fa fa'altu, Bai wadda kanta ta ba da labari tace ni dai sai na ɗauki wainan na ba ma wannan talakan, shi kuma ya karɓa abinsa ya juya ya tafi. Falamma amsaina, tace wallahi da yamma kafin rana ta faɗi, gab da faɗuwar rana, ahda lana ahlu baitin aw insanu, mutanen wani gida ko ku sai ga wani mutum ya taho, ma kana yahdi lana, wannan mutumin dama yakan zo ya mana kyauta. Ranar sai gashi ya kawo akuya guda, an yanka ta, an gasa, bayan an gasa an kewaye ta da abin daɗi, an gama komai ba abin da ya rage banda a ci. Wa kafanaha, ya zo ya sallama mutanen gidan nan, bai wannan ta fito sai ya ce gashi a miƙa wa jatumar masu imani. Aka shigo aka aji nama a gaban Aisha. Ana aje nama, rana na faɗuwa, kafin rana ta faɗi Allah ya dawo da abin da aka bayar. Bai wata ce fada atni ummu Aisha ummul mu'minin, sai Aisha ta kira ni, to zo mana, kin aje kin tafi, ai da sauran magana. Fa qala, tana zuwa ya ce kuli min haza, me zaki ki gama cin nama, haza khairun min qursiki, ai ina ga wannan naman ya fi wainar da kika bayar da sadaka ko? Naman nan ya fi wainar da kika bayar ɗazu sadaka ko? Alkawari ne na Allah, wallahi ya ku ‘yan uwa, sadaka ba ta taɓa naƙasa dukiya. Allah ya yi alkawari. Ka duba suratu Saba'i, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم.
Za ka ta haka. Na ce ya bari ne, ya ce sai ya yi. An kawo zangonka. Allah ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. A suratu Saba'i aya ta 29. Ka ce lallai Ubangiji na yana shimfiɗa arziki ga wanda ya yi nufi cikin bayinsa. Allah ya tuna dukiya ga mutum, shi kansa bai sanin adadinta, ba mai yin haka sai Allah. Ya ba wa mutum dukiya, shi kansa bai san adadin abin da aka bashi ba, wallahi ba mai yin haka sai Allah. Wa ya la, kuma Allah shi ke kuntata dukiyan. Wani Allah ya hana shi dukiyan, ya nema ya rasa, babu mai yin wannan sai Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in, Allah ya ce to duk abin da kuka batar na dukiyanku, ana tabbatar muku fa huwa yukhlifuhu, Allah yana canza madadinsa. Duk abin da kuka batar Allah yana cike wannan gurbin. Wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafi alherin masu ba da arziki. Domin idan kai ka ba ma Allah, shi Allah in ya tashi biyan ka to ba zai baka fa daidai abin da kai ka bashi ba, sai ya ninka. Akwai hadisi wanda ya taho a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2325, yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 4228. Al-Imam Tirmidhi babi guda yayi, babu ma jaa masalu dunya masalu arba'ati nafarin. Wannan babi bayani ne akan abin da ya zo daga bakin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ba da misalin duniya, Annabi ya ce ita duniya ta mutum huɗu ce, in ji manzon Allah. Al'imamu Tirmidhi ya yi babi akan haka, duniya ta mutum huɗu ce. حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا أبو نعيم حدثنا عبادة بن مسلم حدثنا يونس بن خباب عن سعيد الطائي أبي البختري أنه قال حدثني أبو كبشة الأنماري صحابي النبي محمد أنه سمع رسول الله. Abu Kabsha ya ce na ji manzon Allah ya kulu yana cewa salasatun uqsimu alaihinna, mutane uku na yi muku rantsuwa da Allah a kansu, na rantse da Allah. Wa uhaddithukum hadisan fahfazuhu, kuma ina ba ku labarin hadisi ku haddace ku kiyaye. Manzon Allah ya ce mutane uku ɗin nan ina muku rantsuwa a kansu, abin da zan gaya muku kada ku yi shakka. Ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah, sadaka Ba ta taɓa rage dukiyar bawa. Sai ku sai da annabi ya yi rantsuwa. Ko baka rantse ba ya Rasulullahi, mun gaskanta. Amma annabi ya faɗa dan ka gane ba kowa zai yarda ba. Shi yasa Sayyiduna Ali lokacin da ya aiki ɗansa cikin gida a karɓo masa sule 6, kafin a tafi a karɓo sule 6 sai da ya faɗi wata magana: la yasduqu imanu abdin, imanin bawa baya taɓa zama gaskiya. Imanin da kake ganin kana da shi bai zama gaskiya ba tukuna sai ka yarda abin nan da yake hannun Allah ya fi wanda yake hannunka. In ka yarda, to imaninka ya zama gaskiya. Manzon Allah ya faɗi magana, ayar Ƙur'ani ta tabbatar, Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, babu abin da za ku ɓatar na dukiyanku, fa huwa yukhlifuhu, face Allah ya cike gibi. Abin da duk za ku bayar, Allah zai cike wannan gurbin. Sannan annabi ya rantse ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaqa, komai yawan sadakanka in za ka iya ka gwada ka kamanta irin yadda sahabbai suka yi. Aisha mai bara ya taho gida ba yi da abin da zai ci, waina ɗaya ce. Aisha ta ce ɗauka ki bashi. Me yasa? Saboda yarda da abin da ke wajen Allah Maɗaukaki. Rana ba ta faɗi ba sai gashi an kawo mata akuya, ba ma da rai ba fa, an yanka an gama, saboda mutumin da ya azumi ba a bashi akuya da rai. Wanda yake so ya buɗe baki da nama kamata ya ce tun yanzu an yanka ko an feɗe an kama gashi, rana na faɗuwa abin da ya saura kawai shine ɗauki nama ya kama ci. Rana bata faɗi ba sai da Allah Maɗaukaki ya yi ma Aisha sakayya. Kamar yadda Sayyiduna Ali lokacin da ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita baki ɗaya, kai ma ka gwada. Ka je gida ka ɗauki dukiyarka baki ɗaya ka ba ma Allah Maɗaukaki. Annabi ya ce na rantse da Allah, dukiya ba ta na ƙasa a dalilin sadaka, amma kuma babu mai iya yarda da haka sai mai imani. Wala zulima abdun mazlama, manzon Allah ya ce mutum na biyu, na rantse muku da Allah ba mutumin da za a cuce shi wata cuta kowane iri, fasabara alaiha, sai yayi haƙuri ya ce na yafe, illa zadahu Allahu izzan, face Allah ya ƙara masa ɗaukaka a duniya kafin ma ya bar duniya. A cuce ka, ka kai da kai, wannan mutumin da ya cuce ka kafin dukkan kuku bar duniya sai Allah ya ɗaga ka a sama da shi, inji Annabi Muhammad. Amma mai yarda da wannan sai mai ƙarfin imani. Manzon Allah ya ce na kuma rantse da Allah, wala fataha abdun baba mas'alatin, babu wani mutum wanda zai buɗe ma kansa ƙofar roƙo ya mai da roƙo ita ce sana'arsa, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Wannan mutumin na rantse muku da girman Allah, ba yanda za a yi ya gama lafiya face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk wanda ya mayar da roƙo shi ne sana'arsa, wannan mutumin kuwa Allah ta ya ɗora mar talauci, haka zai gama da duniya ba shi da wadata. Au kalimatan na hawaha, manzon Allah ya ce abubuwa guda uku ɗin nan ina muku rantsuwa a kansu. Manzon Allah ya ce wa uhaddithukum hadisan fahfazuhu. Abin da yasa wannan hadisin yake da wani matsayi na musamman a wajen malaman hadisi, saboda ya samu wata siffa wacce ba safai ake samun hadisin manzon Allah ta zo da shi ba. Idan hadisi ya zo da wata siffa baƙuwa, malaman hadisi suna ɗaukan wannan hadisin da muhimmanci. Hadisin Abu Kabshat al-Anmari ya zo da wata baƙuwar siffa. Manzon Allah ya ce ma na salasatun uqsimu alaihinna, abubuwa uku ina muku rantsuwa a kansu. Wa uhaddithukum hadisan, kuma ina ba ku labari, fahfazuhu, ku kiyaye. Sai annabi ya ƙirga abubuwa guda uku din, bayan ya gama ya sake maimaita wannan magana. Wa uhaddithukum hadisan, ina ba ku labari, fahfazuhu, ku kiyaye shi. Qala, sai annabi ya ce innama dunya li arba'ati nafarin, duniya ta mutum huɗu ce. Manzon Allah ya ce abdin razaqahu Allahu malan wa ilman, wannan mutumin Allah ya bashi dukiya, bayan Allah ya bashi dukiya kuma Allah ya bashi ilimi, ya samu ilimi ga kuma dukiya.
Fa huwa yattaqi fihi rabbahu, sai yana kiyaye fushin ubangijinsa, ya ɗauki dukiyar nan yana ajiye ta a mahallinta. Wa yasilu fihi rahimahu, yana sada zumunci da wannan dukiya. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, dama ya san akwai hakkin Allah a dukiyan, sai ya ɗauki hakkin nan yana bayarwa. Yana da dukiya, yana da ilimi, ya yi amfani da ilimin nasa ya aje dukiyan nan a mahallinta. Manzon Allah ya ce to in kana neman wanda ya samu duniya shine wannan. Fa huwa sadiqun niyya, ya ba da dukiyarsa, yana da ilimi, sannan niyyarsa ta zama gaskiya, yayi da ikhlasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya qulu law anna li malan, har ma kuma duk da haka yana cewa da a ce ya samu dukiya da yayi fiye da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu wannan fa haza bi afdalil manazili, in ana neman waɗanda suka ci duniya ba kamar wannan, wanda ya samu dukiya kuma ya samu ilimi, ya yi amfani da dukiyar tasa a hanyar da ya dace. Manzon Allah ya ce mutum na biyu, wa abdin razaqahu illahu ilman, mutum ne Allah ya ba shi ilimi, wa lam yarzuqhu malan, amma ba shi da dukiya. Yana da ilimi babu dukiya, ya karanta babuka na sadaka, babuka na zakka, babin haji, babin umra, ga ayyuka na waɗanda sai da dukiya ake yi. Yana da ilimin, ya san hanyoyin da za a samu aljanna, amma babu dukiya. Kash, wa huwa sadiqun niyya, gashi niyyarsa dai gaskiya ce. Ya karanta babuka na ayyukan alkhairi, yana sha'awar a ce ina ma yana da dukiya ya tafi haji, ina ma yana da dukiya ya tafi umra, ina ma yana da dukiya ya fidda zakka, ya taimaka ma talakawa, ya sada zumunci, ya gina masallatai da makarantu, saboda ya karanta ladan waɗanda ke irin waɗannan ayyuka. Yana cewa lau anna li malan, da dai ina da dukiya, la amiltu bi amali fulanin, da yadda wane yake aiki haka ni ma nake yi. Manzon Allah yake fa huwa bi niyyatihi, kaga wannan mutumin bai samu dukiyan ba, yana da ilimi, amma yana fatan a ce ina ma yana da dukiyan yayi amfani da ita akan iliminsa. Manzon Allah yake to da shi da wancan mutumin na fari fa ajruhu ma sawa'un, ladan su ɗaya ne a wajen Allah. Wa abdun razaqahu Allahu malan, mutum na uku annabi ya ce shi kuma Allah ya bashi dukiya, wa lam yarzuqhu ilman, amma fa Allah bai bashi ilimi ba, yana da dukiya ba ilimi. Subhanallah, subhanallah, dukiya in ta samu jahili musiba ce. Tunaninsa kullum hanyar da za a fanɗarewa Allah. Fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmin. Dan haka wannan dukiyar tasa ya ɗauke ta yana sarrafa ta ta hanya ta jahilci, la yattaqi fihi rabbahu, baya kiyaye dokokin ubangijinsa, wala yasilu fihi rahimahu, baya sada zumunci da wannan dukiyar, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san cewa Allah yana da haƙƙi a dukiyansa ba, bare ma har a fidda zakka. Babu ruwansa da haji, babu ruwansa da zakka, baya gina masallaci, babu makaranta, amma duk inda ake neman wurin masha'a za a yi. Yana da hotel sun kai guda 100, ya tara matan banza, ya gina wuraren masha'a, babu ruwansa da Allah. Manzon Allah ya ce fa haza bi akhbasil manazil, kaga wannan cikin mutum huɗu da aka bawa duniya babu wanda yayi asara sai shi. Ya samu dukiya babu ilimi. Manzon Allah ya ce mutum na huɗu, wa abdin lam yarzuqhu Allahu malan, shi kuma wannan Allah bai bashi dukiyan ba, wala ilman, sannan ko babu ilimi, babu ilimin ba dukiyan, gashi jahili sannan kuma ga burin tsiya. Fa huwa yaqulu, yana cewa law anna li malan, ina ma ina da dukiya, habba da na gina gidan sinima kaza, da na gina hotel kaza.
La amiltu fihi bi amali fulani, yadda wane yake ta gyara ƙasa ɗin nan, haka mu ma za mu dinga yi. Talaka ne amma yana da buri ina ma ya samu dukiya ya saba ma Allah. Manzon Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi, kaga wannan mutumin bai samu dukiyar ba amma yana burin ina ma yana da dukiyar ya saba ma Allah, fa wizruhuma sawa'un, in aka tashi a kiyama shi da Fir'auna laifin su guda ne, tunda yana da fatan Allah ya bashi dukiya ya aiki irin na Fir'auna. Ashe kun gani sha'ani na Ubangiji yana da girma. Ba ka da dukiyan amma fa kana samun makoma mummuna irin na wanda ya samu dukiya ya saba ma Allah Maɗaukaki saboda kayi niyyar haka. Ba ka da dukiyan amma kana samun kyakkyawar makoma saboda kayi fatan ka yi aikin ƙwarai irin wani mutumin da Allah ya bashi dukiya ya kyautata ma Allah, ya kyautata ma addinin Allah. A suratu Sabai Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Kada ka ɗauka dukiyan nan ita ce a ƙaunar Allah, don Allah ya ba ma wani dukiya ka ɗauka Allah yana son shi. La, kada ka ɗauka yawan dukiya alama ce ta ƙaunar Allah. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyanku da 'ya'yanku ba sa cikin abubuwan da suke kawo ku kusa da mu, in ji Allah Maɗaukaki. Illa man amana, sai fa wanda ya yi imani, wa amila salihan, ya yi aikin ƙwarai. Ka yi imani, ka ɗauki dukiyan, ka yi amfani da ita a hanyar imani. Allah ya ce fa ula'ika lahum jaza'u du'ifi bima amilu. Waɗannan su ne ake riɓanta musu, ake ninninka musu sakayya saboda abin da suka aikata a duniya. Wa hum fil ghurfati aminun, sannan su ne suke shiga cikin benaye a gidan aljanna suna amintattu, babu azaba a kansu. Allah ka samu ne. Al-Imam Malik sai ya kawo wani hadisin kuma na Aisha a cikin Muwaɗɗa, hadisi na 1832. Al-Imam Malik ya ce balagani anna miskinan istat'ama Aisha. Wata rana sai ga wani talaka kuma ya zo, ya uwar masu imani, a ba mu abin da za mu ci. Wa baina yadaiha inabun, a gabanta akwai inabi. Inabi yana da ƙananan ‘ya'ya ko? An kawo mata inabi reshe guda yana gabanta. Faƙalat li insani, sai ta ce ma wani mutum da yake kusa da ita, khudh habbatan, ka tsinki ƙwaya guda ɗaya tak na inabin nan, fa a'atihi, ka ba mu wannan mutumin. Sai aka tsinci ɗan inabi guda ɗaya tak sai aka bashi. Da ya karɓa ya sa a hannun shi, kasan ɗan inabi ƙanƙani ne. Kada ana yanzuru ilaiha, yana kallanta ya kalli inabi. To wannan kuma yaushe zai toshe min kafar yunwa? Wannan wani irin sadaka za a bani ɗan ƙanƙanin abu haka? Ya daɗe bai tafi ba, sai Aisha ta jiyo wa ya ajubu. Fa qalat Aisha, ta ce me hana ka tafiya kana kallon hannunka? A ta'ajabu kam tara, har kana mamakin wai na baka ɗan inabi guda yayi kankani ko? In ji Aisha uwar masu imani. Ta ce to idan kana mamakin kankantan inabin, abinda nake so da kai, ka yi tunani kam tara fi hadhihi al-habba min misqali zarra, ƙwayan zarra nawa za a tara su yi wannan ɗan inabin guda ɗaya? Ƙwayan zarra nawa za a tara su yi girman ɗan inabin nan guda ɗaya? Kaga dai ƙwayan zarra ido bai ganin sa ko? To bare ita ta baka ɗan inabi, ashe ta yi babban kyauta. Don haka al-Imam Zarqani da yake sharhin wannan hadisin a cikin sharhin Zarqani alal Muwatta, mujallal na 4 shafi 670, ya ce abin da yasa Aisha ta gaya ma wannan mutumin haka, saboda Allah ya faɗa a suratul Anbiya, wa naba'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyama, a ranar tashin kiyama za mu saukar da sikeli al-mizan, al-mizan wanda za a gwada ayyukan mutane da shi. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a cuci wani abu ba face Allah maɗaukaki ya kawo an ɗora shi akan wannan sikeli an gwada. Alkhairin da ka aikata za a kawo shi akan wannan sikelin a gwada. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, Allah ya ce ko da girman alkhairin da ka aikata ko sharrin da ka aikata yana daidai da ƙwayar komayya. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, Da dai a ce gwargwadon aikin da ka aikata na alkhairi ko sharri yana kamar nauyin ƙwayar komayya, ataina biha, Allah ya ce za mu kawo shi. Wa kafa bina hasibina, mun isa mu zama masu hisabi a wannan rana ta tashin kiyama. Don haka sai kankantar abin da ka aikata Allah zai kawo, sai an gwada nauyinsa akan wannan sikelin a ranar tashin kiyama. Ai al-Imam Zarqani ya ce man naqasa hasan abin nan hasanatuhu, wanda ladansa yana ƙasa, wato Allah Maɗaukaki duk abin da ka aikata za a kawo a tsora akan wannan sikeli ɗin, Allah ba zai rage maka komi ba. Bi ma'ana cewa wa kafa bina hasibin, Allah ya ce za mu kawo duk abin da ka aikata za a tsora akan wannan sikeli, ba za a cuce ka ba. Da haka fala tuzlamu nafsun shay'a min nafsi hasana aw ziyadati sayyi'a. Allah ba zai ƙara maka laifin da baka taɓa yin sa ba, Allah ba zai rage maka lada ba akan abin da ka aikata. Wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha, ko da abin da ka aikata ɗin nan kankani ne, kankantin sa ya kai girman ƙwayar komayya, Allah ya ce za mu kawo, sai an gwada nauyinsa akan wannan sikeli. Wani abin sha'awa, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, wanda ayan nan da al-Imam Zarqani ya kafa hujja da shi akan maganar Aisha cewa za a auna nauyin duka wani alkhairin da mutum ya aikata, wanda hadisin ta yana nuna mana cewa kada ka rena alheri, sannan kai da aka maka alheri kar ka rena, kai mai bayarwa kada ka rena, wanda ake bama kada shi ma ya rena. Al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisi na 3165, sahihu sunan Tirmidhi, hadisin Mujahid bin Musa al-Baghdadi wanda ya ruwaito daga Malik bin Anas, al-Imam Malik kenan, daga malaminsa al-Imam Zuhri. Aisha ta ba da labarin dalilin saukan wannan ayan na suratul Anbiya, aya ta 47 suratul Anbiya. Tace inna rajulan qa'ada baina yaday nabi, wata rana wani mutum ne ya zo gaban Annabi Muhammad, ya zo gidan manzon Allah takanas da wata damuwa, ya zo ya zauna a gaban Annabi. Sai da ya zauna a gaban Annabi sannan ya masa tambaya. Ya taso ya zo wajen manzon Allah da wata damuwa ta musamman. Faqala, ya ce ya Rasulullah, inna li mamlukin, ina da bayi, ni mutum ne mai dukiya, ina da bayi, amma waɗannan bayin nawa babu zaman lafiya tsakanina da su. Yukazzibuna ni, su yi min ƙarya, wa yakhununa ni, su ci amana ta, wa ya'suna ni, in na musu umarni su saba min, ni kuma wa ashtumuhum, kullum aikin kenan in zage su, wani lokaci ma wa adribuhum, har ma in ɗauki sanda in buge su. Aikin kenan, sun ki bari, ni kuma na ki fasawa. To wannan abu gaskiya ya sa min tunani. Fa kaifa ana minhum, shin idan mun tashi a lahira ina hukunci, yaya al'amari zai kasance tsakanina da waɗannan bayin nawa? Kala, sai Annabi ya ce yuhsabu ma khanuka. To idan dai aka tashi a filin hisabi za a yi lissafin cin amanarka da bayin suka yi, wa afauka, saba maka da suka yi, wa kazzabuka, da ƙaryata ka, wa iqabuka iyahum, sannan a waje guda a ƙirga uƙubar da kai musu, a ƙirga yawan zagin da kai musu da yawan dukan da kai musu. Wallahi hatta zaman tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da ɗalibanmu, tsakaninmu da masu mana hidima, yanda muka zauna tsakanin juna a ranar tashin kiyama Allah sai ya mana hisabi. Allah sai ya ƙirga laifin da ɗanka ya maka a ɗora a kan sikeli. Kar ka ɗauka don ɗanka ne, ina za a ƙirga laifin da ɗanka ya yi a ɗora a kan sikeli, a ɗora uƙubar da kai ma ɗan, ka yi masa bulala, to sai an ƙirga yawan dorinan da kai masa, kowace dorina ga zunubinta, a ɗora a kan sikeli. Idan an gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kana iqabuka iyahum bi qadri dhunubihim, da aka ɗebi laifin da suka yi aka ɗora kan sikeli, kai ma aka ɗauki uƙubarka aka ɗora a ɗaya hannun sikelin, domin yana da hannu biyu, in ji Annabi Muhammad. Hannu guda a ɗora alkhairi, hannu guda a ɗora sharri. Da aka gwada sai aka tarar da cewa uƙubar da kai ma bayan kaɗin nan bi qadri dhunubihim ya zo daidai da laifinsu. To dama abin da ake so kenan, kana kafafa, ba ka redin da mu, in ji Bahaushe, la laka wala alaika, ba ka da ladan zama da bayinka, babu azaba na zama da kai da bayinka. Wa in kana iqabuka iyahum duna dhunubihim, idan uqubar da kai musu bata kai yawan laifin da suka yi maka ba, kana fadlan laka kenan, kana da rara, bayinka sun cuce ka, nan Allah zai maka sakayya. Wa in kana iqabuka iyahum fawqa dhunubihim, idan uqubar da kai musu ta ɗara laifin da suka yi maka, sun ƙaryata ka, sun ci amanar ka, sun saba maka, yawancin amana sai ya fi uqubar da kai musu. Manzon Allah ya ce iktusa lahum minka fadlu, to ba za ku tafi ba daga filin hisabi sai an musu sakayya, sai an ɗebo ladanka an biya su. Aisha ta ce fatana harrajul, wannan mutumin sai ya je gefe ya tsaya, ya ce ashe aikin da yawa. Ya yi shiru, ya bar dai wajen da annabi yake shi da sahabbansa. Aisha tana kallon shi. Fatana harrajul, mutumin ya matsa gefe ya tsaya ya dinga tunanin daɗewan da aka yi tsakanin shi da waɗannan bayin, irin dukan tsiyan da ya dinga musu, ashar gunduma gunduma da yake tab. Ashe dai a hisabi a ranar tashin kiyama mutum yana da ukuba akan bayinsu kenan. Wallahi da ya dinga tunani, Aisha ta ce faja ala ya biki, sai ya fashe da kuka, saboda ya tabbatar ukubarsa ta fi ƙarfin laifin da aka yi masa. Wa ya hatifu, ya barke da kuka, yana tafi, yana tafa dama akan hagu, ashe abin dai haka ne, kuma a kiyama ina da wata ukuba ta daban. Yana ta yi hankalinsa duk ya fita jikinsa saboda ƙarfin imani, yana tunanin makomarsa a ranar tashin kiyama. Faƙala Rasulullahi, Aisha ta ce sai manzon Allah ya ce ku kira shi. Aka kira mutumin ya zo, sai annabi ya ce kai bawan Allah, shin amsar da na baka ɗin nan ta zama maka sabuwa ko? Amma ta qara'u kitaballahi, ashe baka karanta littafin Allah ba ne? In dai kana karanta Qur'ani ai zaka iso ga wannan aya ta suratul Anbiya, wa naba'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce za mu saukar da mizani na gaskiya, mizani na adalci a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai wanda za a cuce shi wani abu face an masa sakayya kafin ya tafi makomarsa. Ka lura da waɗannan kalmomin guda biyu, fala tuzlamu nafsun shay'an, nafsun kowane rai, tsakanin uba da ɗansa, tsakanin miji da matarsa, tsakanin mutum da bawansa, tsakanin shugaba da talaka, tsakaninka da leburanka, tsakaninka da direbanka. Fala tuzlamu nafsun, kowane rai ba za a cuce shi shay'an komai ba sai an masa sakayya kafin ya je makomarsa. Kowaye. Allah ya ce wa in kana misqala habbatin min khardalin, ko da a ce cutar gwargwadon ƙwayar komayya ce, a taina biha, wallahi sai mun kawo ta. Mutumin ya ce fa qala rajulu, mutumin ya ce fa wallahi ya rasulullah, to na yi tunani, na rantse da Allah ya kai manzon Allah, ma ajidu li wa haula'i shay'an, da ka gana je gefen nan tunani nake me ya fi zama alheri tsakanina da su, wa li haula'i tunani nake ta yi, sai na ga idan ina son in tsira a ranar kiyama to akwai wata hanya guda, babu hanyar da tafi a ce min mufaraqatihim na rabu da su. Sai ya dubi ƴan uwansa sahabbai ya ce musu ushidukum, ina kafa muku shaida annahum ahrarun kulluhum, duka bayin da na mallaka a duniya na yanta su domin Allah. Kaga ya biyan ke idan an tashi a lahira za dai a sake auna ayyukan aiko. Ya musu duka, ya cutar da su, An tara an ɗora a sikeli, can a ƙarshe sai a ce kuma sai ya ‘yanta su. Aka ɗora a ɗaya sikelin sai a ce je ka aljanna. Don haka malamai suke cewa yanda Allah ya faɗa ɗin nan wallahi gaskiya ne, saboda Allah bayi buƙatar ma wani ya masa fassara, shi yasa ya bayyana wannan abun cikin aya. Wa naba'ul mawazin al-qista, kar ma ka ce shi sikelin nan za a yi adalci ko babu adalci. Ba a gama maganar ba sai da aka danganta kalmar adalci da sikelin Allah Maɗaukaki. Wa naba'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama, za mu saukar da mizani na gwada ayyuka. Kalmar mawazin kalma ce da ta zo a lafazi na jam'i, don haka yasa wasu malamai suke cewa sikelin da za a auna ayyuka da shi ba guda ɗaya ba ne a ranar tashin kiyama, suna da yawa. Misali, Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin littafin Majmu'u Fatawansa, mujallal na shafi na 43, ya ce qala ba'd ulama, wasu malamai suna cewa mizanin nan ba guda ɗaya ba ne saboda yadda Allah ya faɗa wa naba'ul mawazin, za mu saukar da sikeli mizani da yawa a ranar tashin kiyama. Amma wasu sun ce mizanin nan guda ɗaya ne, kenan an samu saɓanin fahimta a tsakanin malaman sunna. Shin mizanin da za a auna ayyuka da shi a ranar tashin kiyama guda nawa ne? Guda ɗaya ne ko suna da yawa? To malaman da suke cewa mizanin suna da yawa suna duba lafazin da ya zo a cikin wannan ayan ne, wa naba'ul mawazina, za mu saukar da mizanoni sikeloli a ranar tashin kiyama. Amma gaskiyar magana ita ce almizan wahidun, sikelin nan guda ɗaya ne. Wa annahu jumi'a bi i'tibaril mawzun, an ce mizanoni an kawo shi a lafazin jam'i, lafazin da yake nuna suna da yawa saboda la'akari da yawan jama'an da za a auna musu ayyuka. Ka fai tunani tun daga annabi Adam shine mutum na farkon da ya sauka kan wannan duniya har zuwa kan mutum na ƙarshe wanda Allah zai halicce shi, Allah zai tattara mu a filin hisabi kuma sai an mana awu da wannan sikelin. Fa hadha al-mizan tuzanu bihi a'malu ummati Muhammadin. An taru a filin hisabi, Allah zai ce ina al'ummar annabi Muhammad. Wallahi al'ummar manzon Allah su ake fara mahisabi a ranar tashin kiyama. Shi yasa manzon Allah yake cewa mu ne na ƙarshe sannan kuma mu ne na farko, nahnu al-akhiruna al-awwaluna, mu ne na ƙarshe a duniya amma a kiyama kuma mu ne na farko. Ina al'ummar annabi Muhammad su ce ga mu, to da su za a fara. Bayan an gama, ina al'ummar Annabi Musa, wa a'malu ummati Musa wa a'malu ummati Isa, wa haka za har dai a ƙarasa annabawan nan baki ɗayansu. Amma shi mizanin guda ɗaya ne. Wasu kuma suka ce mizani dai guda ɗaya ne yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah, amma an kawo lafazi na jam'i a cikin wannan ayan saboda la'akari da yawan al'umomi, la'akari bi ta'addudil umam, la'akari da yawan al'umomi da za a auna ayyukansu da wannan sikelin. Ba abin mamaki ba ne ya zamanto kowace al'umma Allah Maɗaukaki ya ba ta nata sikeli. Amma dai zahiri fahimta mafi inganci na malaman sunna ita ce sikelin nan guda ɗaya ne. Sikelin da za a auna ayyukan mutane da shi a ranar tashin kiyama guda ɗaya ne. Wannan ita ce fahimta mafi rinjaye mafi ƙarfi daga cikin fahimtocin da malaman sunna suka yi. Ka duba Zadul Masir, littafin Ibn al-Jawzi, mujallal na 5 shafi na 354, da Lawami'ul Anwar mujallal na 3 shafi na 286, har ma tafsirin Ibn Kasir in ka duba zaka gani. Kada ka suranta wannan mizanin da irin hankalin da kake da shi a yanzu, ka ce haba, a ce sikeli guda za a auna ayyukan mutane, to ko da a ce mutanen nan iyakan mutanen da suke da rai a yanzu ne, ai suna da yawa. Kar ka suranta yanda Allah zai yi hisabin nan a ranar tashin kiyama. Sikelin ɗaya ne, shi kuma Allah shi ɗaya ne. Amma da ya kawo magana kafin ya ƙare sai ya ce wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu hisabi. Allah shi kaɗai ne, sikelin kuma shi kaɗai ne.
Kuma zai yi wa dukkan mutane wato hisabi da wannan. Don haka babu shakka wannan sikelin wajibi ne kowane musulmi ya yadda da shi. Matuƙar baka yadda da shi ba, babu shakka aqidarka bata inganta ba. Ka duba al-faslu, littafin Ibn Hazmi, mujallal na 3, shafi 265. Domin ayoyin Qur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dama sun taho mana da bayani akan shi, kamar yadda riwayar Aisha ta kawo wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito. Akwai hadisin Salman al-Farisi, yana cikin silsilatu sahiha, hadisi na 941, yanda Allah maɗaukaki ya faɗa: wa naba'ul mawazinul qist li yawmil qiyamah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce tuda'ul mizan yawmal qiyamah, yuda'ul mizan yawmal qiyamah, Allah zai saukar da mizani a ranar tashin kiyama. Kenan wannan mizanin baya nan duniya, yana sama. Wa ya taɓa ganin shi? Hadisan manzon Allah sun tabbatar da babu wata halitta da ta taɓa ganin wannan mizanin, babu ita. Allah kaɗai ya san wannan al'amarinsa. A lokacin da za a saukar da shi a filin hisabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da an kawo shi an ajiye, saboda tsananin girmansa, falau zina samawatu wal ardu, da za a ɗauki sammai bakwai da ƙasa duka a ɗora a hannun sikeli guda, Annabi ya ce lawasi'at, wallahi ya ishe ta, saboda tsananin girman sikelin. To dama ga mala'iku nan sun sassauko, mala'iku su za su fara ɗaga idanunsu su ga wannan sikelin. Wallahi suna ganin sikelin hankalinsu zai tashi. Ya Rab, ya Ubangiji, liman yazinu hadha, wa za a gwada nauyinsa da wannan abin? Saboda su kansu mala'iku ba su taɓa ganin shi ba. Sai Allah ya ba su amsar da ta ƙara ta da hankalinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce musu: liman shi'tu min khalqi, wanda na ga dama cikin halitta na shi zan gwada nauyinsa da wannan sikeli. Wannan amsar da Allah ya bayar kaga ta shigar da mala'iku su ma ciki ko? Da a ce lokacin da suka ce wa za a gwada nauyinsa da wannan sikeli, sai Allah ya ce mutane da aljanu ban da ku, da hankalinsu ya kwanta. Amma lokacin da suka yi tambaya wa za a gwada nauyinsa da wannan, sai Allah ya ce musu liman shi'tu min khalqi, wanda na yi nufi cikin halitta na. A wannan lokaci hankalinsu sai ya ƙara tashi, sai su ce subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, mun sani ba mu bauta maka yanda ya cancanta a bauta maka ba, har fa in za a auna aikin mu mun san ba za mu kai labari ba. Mala'ika fa kenan, da za a auna aikin mu ba za mu kai labari ba, ba mu bauta maka yanda ka cancanta a bauta maka ba. To idan mala'ika wanda bai taɓa saba ma Allah ba zai kalli sikeli hankalinsa ya tashi, jama'a ya kuma ɗan adam. Allah ka sa mu cika da imani. Za mu dakata haka. Akwai tambaya ɗaya. Ina son ƙarin bayani dangane da jalsatul istiraha. Wanne ya fi inganta, kabbara kafin zaman ko zaman kafin kabbara? Ma'ana yayin miƙewa tsaye. Malamai sun yi maganganu da dama akan jalsatul istiraha a lokacin da za ka miƙe bayan ka yi raka'a ta farko ko lokacin da za ka tafi ga raka'a ta huɗu, tsakanin raka'a ta farko da ta biyu ɗan zama da ake na hutu kafin a miƙe. Wannan zaman yaushe ne ake kabbara? Tambayan da mutumin yake kenan. Shin ana kabbara lokacin da aka ɗago kai daga sujuda kafin a ɗan zauna ɗin ne, ko kuwa daga zaman ne kafin a sake miƙewa? Maganganun nan kashi uku ne. Akwai masu cewa A lokacin da ka ɗago kanka daga sujudan zaka ce Allahu akbar, sannan ka yi jilsatul istiraha. Bayan ka yi jilsatul istiraha, tsakanin jilsatul istiraha zuwa miƙewanka tsaye ba abin da zaka faɗa, shiru zaka yi. Na biyu suka ce a lokacin da ka ɗago kanka daga sujuda za ka yi jilsatul istiraha, kada ka yi kabbara. In ka ɗago kanka sai ka zauna. Daga tsakanin jilsatul istiraha zuwa miƙewa lokacin ne za ka yi kabbara. Fahimta biyu kenan. Na uku shine suka ce ka ɗago kanka, lokacin da ka ɗago kanka daga sujuda za ka fara kabbara, ba za ka gama kabbaran nan ba sai ka yi jilsatul istiraha, ka miƙe tsaye lokacin da kake ƙarasa kabbara. Waɗannan fahimta kashi uku ɗin duka in ka duba al-majmu sharhun Nawawi da yamma littafin al-Imam Shirazi, mujallad na 4, shafi na 428, zaka gani. Fahimta mafi inganci ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, cewa ba a san a samu wata gaba ta sallar mutum wacce yayi shiru. Idan aka samu wannan gaba to sallar ka ta samu naƙasu. Ya kamata a ce babu wata gaba da kai shiru. Don haka mafi dacewa shine ka gane jalsatul istiraha zama ne takaitacce. Nan ne ake samun kuskure, za ka ga wani ya zauna har ma a manta tukuna, can sai ya miƙe yana ƙoƙarin raya sunna, ya yi ƙoƙari. Jalsatul istiraha, inji Ibn Hajar, yace jilsa ce khafifa jiddan, ana yin ta sako-sako sosai, sai an kula ma ake ganewa kayi. Da sauri za ka yi, kana ɗago kanka sai ka yi zama. Nan zaman ma an samu saɓanin fahimta, akwai waɗanda suke cewa zaman za a yi al'iftirash ne, wasu kuma suna cewa al'iqa'a. Kowace ka ɗauka babu laifi. Ka zauna a daidai akan dunduniyarka, kar ma ka zauna akan duwawunka. Amma akwai waɗanda suke cewa zama akan duwawun shine, kuma suna da hadisi ya inganta daga manzon Allah. Ala kulli halin, dukkan zaman da kai babu laifi, illa dai zaman wato an kira shi ne zama hakikatan kuma ba zama bane. Ka dai ɗora duwawunka ne kawai akan kafafunka sai ka miƙe. Ba a son ka ɗauki lokaci da zaman da miƙewa. Don haka fahimta mafi dacewa ita ce wadda malamai suka danganta ta ga al'imamu Shafi'i da kuma Ibn Hajar ya ƙarfafa a cikin Fathul Bari, yana sharhin hadisin da al'imamu.